Da ba daidai ba. Me za ka ci game da wannan rubuce-rubuce da ake kai shekara da shekaru da barin ma'aikata kuma?
Na yi shekara da shekaru ina ɗaukar wannan bugu, kuma na daure mishi saboda tahiyar tare, saboda ikonmu, saboda sadaukar da kai. To amma in ana taya sai ka ga wani lokaci har ne akwai, saboda wannan zance na Ministère de la Défense, mutane da yawa kuma na gaske na kirki sun san zancen banza ne. Duk gyare-gyare ne ake saboda gyara ma wasu mutane rai, saboda ana dibin wani mutum cikinmu wanda ke da hujja shi magana ta gaskiya, ya hurto wannan magana cikin hira ta mutum da mutum. A kowane lokaci sai a ce tun da ya ce haka nan gaskiya ne, tun da ya ce haka nan tsakanin shi da abokan shi gaskiya ne. Muka ta haƙurin haka har da président ya hasala Bazoum shi na candidat a cikin gaban étudiant ya ce kai, zancen nan ƙarya ne. Amma kaga zancen na Bazoum da ya ce ƙarya ne bai tasiri ba, wancan da yake tasirin. Ni ina zamne ina député gaban duka dubututuwa na majorité, gaban duka gwamnati. Prime minister ya ce wannan zance ƙarya ne. Ya ce miye surfacturation? Kasuwar da ba a ma rubuta ba ce ake ka kawo kayan ka kawo, sai daga baya a yi kwantara. Kasuwar da ba baka ko dala ba, banki ce kaka zuwa ka ɗauko kuɗin. Kasuwar da ba za ka sanin yaushe za a biyan ka ba, amma kai biyan banki za ka yi. Kasuwar da radda an ka yi ta an ka rubuta an ka ce an yi ta, ka ba da prix naka, kuma a lokacin nan za a ce maka in za a biyan ka sai ka saki kashi 10% na titularisation. Ya ce a gaya mai wani lokaci ne ake surfacturation. Ai ba sadaka ba ce kasuwa. Kuma wane ne wanda ba ɗan ƙasa ba, wanda bai yarda ba da ikon wannan, wanda zai yarda ya sa dukiya ta cikin abin da bai da tabbas kin a biya shi? Akwai mutumin mu wanda ya ba mu mota 111, ina tsammanin en 2015, ya rasu en 2016. Na zo na ɗauki ministère de la Défense en 2017, har na sabka en 2019, ba ba shi ko dala ba, ko dala ba ba shi ba. Kuma na san ba shi kaɗai haka ba, suna da yawa 'yan kasuwa da sun ka ba da kayansu suna jira a biya su, da kuɗi sun ka samu su a biya. Kuma ba na tammawa ko waɗanga gyare-gyaren da ake yi, wanda ake ce a wani ya yarda zai biyan kaza, wani ya yarda zai biyan kaza, ana tausan mutane suna yarda su fara. Ba na tammawa akwai wanda ya da kuɗi ya ba da, facture ce ake canza kawai.
To me kuke gani ya ja?
A bashi sauran kuɗin shi wanda ba biya shi ba, kuma shi ma sai ya yi haƙuri.
Me kuke ganin ya jawo wannan maganganu da mutane suke ta bayan ba a haɗin ta wata ma'aikata sai dai ta Défense?
Ta Défense saboda kasuwa ke da kwai ƙwarai, kuɗi ke da kwai ƙwarai. Abun da ke da kwai, abun da duk ake yi ba na ƙanƙanan kuɗi ba ne ake yi, kuma da yawa ne. Yana iya kawo ma jifa ido tsakanin mutane, yana iya kawo jifa ido tsakanin mutane. Kuma ga mutumin da ya saba harka ta ƙasa, shi ke ba a yi wannan abun ba a yi maja-maja ba. Abu ne wanda mutum ke kawo ga kanshi, ya ce a mu muna cikin wani harka sai bai yiwuwa a ce ba a yi maja-maja ba. Shi ke kawo ka ce tabbas ala dole abin nan akwai abin da ya faru. Akwai mutanen da ke ganin wa'ansu 'yan uwansu sun yi kuɗi a ɗan ƙanƙanin lokaci saboda sayowa ne suka yi su ba da, su kuma ginawa ne suke yi, sai an yi watanni ana gina kahin a ƙare aiki.
Kenan suna ganin wa'anga sun samu kuɗi cikin sauƙi, su kuma suna wahala wurin ba da kuɗi. Akwai renin wayo cikin wannan haraka. Dan shekaran jiya wanda inda an ka ce, inda an ka huɗu suna na bisa ga wani zance, ba ni gane muhari. Kuma ka saurari zancen tun da an kai shi na kasuwa har an kare shi, ba a huɗu wanda ya sinyanta ba. Sai ana cewa kamar ni na ce mai shi aikata. Kaga mutumin wanda ake cewa da bai hudun banza da wohi, yau an wayi gari ashe ni na hikarin shi har da bani cikin gwamnati, ni ke ce mai aikata shi aikata. Saboda ita wannan kasuwa, a tambayi duk wanda za a tambaya cikinta, ba a ganin suna na ciki. Ban san ta ba, ban san an yi ta ba. Ba na iya ce maka ga ta nawa ce, ba na iya ce maka ta wani kaya ce an kai, ban iya ce maka wani ya taɓa mun zancen ta. Ni tun da na hitar minister de la Défense, duk mutanen da ransu har yau, tun da na hitar minister de la Défense, ban ce ba na yi mantuwa ko ta takarda wani ya kawo mai ita. In akwai mutunan cikin minister de la Défense, in ya raga min ka Allah raga mashi. Ni ban ce ko takarda na mance ba a kawo mini.
Ba ka shakka komi.
Ban shakka komi, kuma ba a taɓa inspector ba, ba a taɓa inspector ba ko wani auditeur wanda ya ce min a waga facture kai kai ta ko wannan kasuwa kai kai sun yanta, ga zance ga zance. Ban taɓa yi da kowa ba ne.
Kenan duk maganganun da ake.
Har kwanan yau ni ban taɓa yi da kowa ba. Akwai wani mutumin wani, sai in ce abokin aiki, wanda ke cikin irin wannan matsalar, ya buɗo ne ya ce mini kakani ake. Na ce mishi a'a, ni ban da matsala ne. Ya ce kaka an kai haka? Na ce ni ban da matsala, ni ban taɓa, ba taɓa inspection ba ta tambaye ni wani zance, ba a taɓa rapport ba, a taɓa kawo mun ba a ce ga rapport an yi bisa ga inspection ɗinku, mi kake so, mi an naka bayani. A halin yau nake ce maka, ban ce wancan lokacin ba, har yau babu wanda ya ce min ga inspection an yi, ga résultat, mi kace.
Kenan yanzu duk wannan maganganu da ake a ce zamanin Kalla Mutari, zamanin wane ne an yi kwangila kaza, duk ba gaskiya ba ne.
Ni abin da ke cewa Allah ya isa, shi ya ishi komi Allah, kuma shi ke iya maganin komi. Voilà.